Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau muna so mu nuna yadda za ka yi ka ɗauko transition effect. Da haka muna roƙon 'yan uwa, wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai baka damar da mun saki sabon bidiyo a sanar da ku. Kada ku manta ku taimaka ku ɗan rarraba mana wannan bidiyon a sauran kafafen sada zumunta. Yanzu za mu shiga cikin bidiyo. Kamar yadda muke magana a kai, yau za mu nuna muku gurin da ake yi downloading ɗin transition effect. Da haka muna roƙon 'yan uwa, wanda bai mana subscribing ba ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa domin samun damar ganin duk wani sabon bidiyon da muka saki. Kada ku manta da Allah ku daure ku yi mana share ɗin wannan bidiyo zuwa sauran kafafen sada zumunta da kuke. Farko, bayan ka shigo KineMaster naka, za ka taɓa wannan plus ɗin. Bayan ka taɓa plus, za ka taɓa wannan system. Bayan ka taɓa shi, zai kawo ka nan gurin. So ɗan wa, wannan ba abu ne da za ka ce a bari ka yi editing ba tukuna before kuma ka ɗora wani bidiyon ka. A'a, download muke so mu yau. Yanzu in kuka duba, za ku ga wani ɗan akwati a nan gurin, gashi nan mun taɓa. So shi za ka shiga wannan ɗan akwati. Bayan ka shigo shi, zai kawo maka waɗannan abubuwa kamar yadda kuke gani. So wannan hanyar ita za ka biyo domin ganin waɗannan abubuwan, ka yo download ɗinsu. Duk wani abu da kake buƙata, a effect ne kake so na sakawa bidiyo duhu-duhu, ko dai transition kake buƙata, ko kuma clip graphic, ko kuma abin da ya kama da wannan. So duk ta nan dai ake ɗauko waɗannan abubuwa. Kuma bayan ka taɓa kowane, idan effect ne, nan gurin za ka taɓa. Kun gan shi yayi alamar ja haka. So nan za ka taɓa. Bayan ka zo, kowane za ka taɓa kan shi haka. Bayan ka taɓa kai a nan gurin gefe, bayan kuna ganin yana yin searching. So nan gurin da suka nuna installing ɗin nan, a gurin download suka rubuta. So kai tunda baka da shi, buƙata kake yi ka yi download, kawai sai ka taɓa download domin sauke shi a cikin KineMaster ka. So duka duk waɗannan abubuwan da muke magana a nan gurin ne dukkansu. Kun gani, ko ina za ka taɓa shi, kowanne guri za ka taɓa. Ga artistic nan, ga blue nan, ga color, ga distortion nan, ga kuma glitch nan, ga lens, sai noise. So dukansu kowanne abun nan za ka hau kan shi domin ka yi download ɗinsa, don kana buƙata a ɓangaren editing ɗinka. Wataran in baka ɗora wannan ba, za ka ɗora wannan. So haka shi ma kuma wannan transition kenan, shi ma kuma gashi nan, shi ma haka za ku yi ta ganin su haka. Gaskiya kuma download ɗinsa dole ne, ka san abu ne wanda yake buƙatar data. So duka shi ma idan ka hau kansa, za ka yi wannan action analog, sannan color ɗinsa, sai cross sleep ɗinsa, split ɗinsa, split, sai graphic, sai wannan liquid nan, sai physics, sai wave. So duka dai shi ma haka za ka yi tafi, wave, sai duka haka za ka yi ta bi domin ka yi download ɗinsu kowanne, domin kana buƙatar sa ɓangaren editing ɗinka. Haka za ka yi ta yi duka har waɗannan abubuwan su ma duka za ka yi ta bi, ga su nan su ma kowanne ka hau kansa domin kana buƙatar ka ɗauko sa. Aiki ne mai yawa gaskiya, kuma za ka ɓata data da yawa, amma kuma tunda kai ne kana abu ne mai harka ɓangaren editing, kana buƙatar waɗannan abubuwan gaskiya. Sai kuma wannan clip graphics nan, shi ma haka gashi nan da sauransu. Sai kuma ɓangaren text message, shi ma rubutu gashi nan kala kala, handwrite ne, font, sai wanda kake so. So don haka duk gaba ɗaya idan ka yi download ɗinsu, so za su baka damar a taimaka maka wajen ɓangaren editing ɗinka kamar yadda kake buƙata. So 'yan uwa, A taƙaice dai darasin a nan ya zo ƙarshe, kuma insha Allahu a bidiyo na gaba za mu nuna muku yadda za ka yi amfani da kowanne, kuma ka ɗauko kowanne ka yi amfani da shi cikin bidiyo ɗaya insha Allahu. Da haka kada ku manta da subscribing da liking da share a sauran kafafen sada zumunta da kuke. Mun gode, wassalamu alaikum, sai.